Wani balarabin ƙauye ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dubi tsakanin dutse da dutse awaki, ya ce ka kaɗa duk ka tafi da su. Ya je garin su ya ce ku zo ku musulunta. Ya ce ku zo ku musulunta. Ya ce Muhammadu sallallahu alaihi yana kyauta na wadda bayi tsoron talauci. Anas ibn Malik ya ce in kana rajulu la yuslim ma yuridu illa duniya. Ya ce mun sani mutum yakan zo wajen Annabi ya musulunta ba abin da ya kawo shi sai don ya samu abin duniya. Fama yuslim hatta ya kuna islamu ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma alaiha. Yace amma da zaran ya musulunta sai ya zama musuluncin shine mafi soyuwa a gunsa akan duniya da abin da ke cikin duniya. Idan ya musuluntan, inda gobe za a kasa duniya da duk abin da ke cikinta a ce zaɓi ɗaya ko ita ko musulunci, ya ce musulunci zai zaɓa. Duk waɗannan abubuwa shehi, idan da yau a ce da'awa za a shirya a daminan nan, a ɗauki hayan tractor na sati 2, ƙauyukan nan a shiga, wannan a mai hantsi ɗaya, wannan take hanyoyi ne na kira. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'unsa da dukiyarsa ya yi da'awa. Saboda haka wajen kira zuwa ga Allah waɗansu lokutan dukiya ake sawa a taimaki al'umma, musamman irin waɗannan lokaci da ake ciki. To duk waɗannan suna daga cikin hanyoyi na kira zuwa ga Allah. Saboda haka duk lokacin da kike tare da waɗanda kike so ki wayar musu da kai, ki fahimtar da su, wata ba za ta gane bayaninki ba, amma za ta gane kyautatawa. Za ta gane kyautatawa. Saboda haka shi alhikima wajen da'awa ya shafi hanyoyi da annabawa da manzannin Allah suka bi wajen kiran mutane zuwa ga Allah. To idan aka bi waɗannan hanyoyi, Allah kan sanya albarka kuma akan samu nasarori. Muna roƙon Allah ya sanya ma wannan zama albarka, Allah ya mana jagora, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.